Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Sai wani abu wanda shi ma yana daga cikin abin da yasa suke taɓarɓarewa. Akwai wani ya kamata mu sa shi. Akwai wani wanda ya ce fa shi zai mari mala'ika. Wallahi ya ce mu za a raina, mu muna 'yan Tijjaniya, za a yi mana tambayar kabari, sai ma an tarar da mu cikin kabarin. Ai me shi mala'ikan kama mare shi. Amma tsaya na sa su ji, kada su ce mun musu sharri. Eh, tsaya mu sa. To wannan maganar da ya faɗi, shewunansa ne suka ɗora shi a kai. Wallahi su suka ce ba za a yi wa 'yan Tijjaniya tambayar kabari ba. Kaga wannan abin ya kai shi ga maganar zai maru mala'ika. Gashi za mu ɗan sa ya yi bayani. Eh, an jona wannan, ina jin zai yi.
Da Shehu Ibrahim ke jan wani bawan Allah ya zo ce min don Allah yana so ya koyi wani abu. Wai an ce in ya kai kabari an tambaye kamar rabbuka, wane ne Ubangijinka, ma dinuka, man rasul. Tambaye su na ce a'a, ba dai dan tarikar Tijaniya ba. Na ce duk wani mala'ika da zai zo ya tambaye ka kana dan tarikar Tijaniya, Allah ya zo da Shehu Ibrahim ke jan ku. Wani bawan Allah ya zo ce min don Allah yana so ya koyi wani abu. Wai an ce in ya kai kabari an tambaye kamar rabbuka, wane ne Ubangijinka, ma dinuka, man rasuluka, wanga duka an zo a tambaye su. Na ce a'a, ba dai dan tarikar Tijaniya ba. Na ce duk wani mala'ika da zai zo ya tambaye ka kana dan tarikar Tijaniya, man rabbuka, wannan mala'ika bai da kunya, wannan mala'ika bai da kunya. Na ce ko mari sai ka kashe shi da mari. Da ya duba idon mu, mu ne ake ma wannan tambaya, mu ɗan tarikar, mu ne wanda ake ma wannan tambaya, man rabbuka, man rasuluka. Mu irin mu ala fakharan, ba fariya muke ba, amma wallahi alhamdulillah mun gode. Eh, alhamdulillah, saboda mun samu Shehu Ibrahim. Eh, mun samu Shehu. Wallahi alhamdulillah mun samu Shehu Ibrahim, ya ishe mu. Mu da zuwa tambaye mu man rabbuka, wane ne Ubangijinka, wane ne annabinka, wai cikin kabari. In ma an iske mu ma cikin kabari, wani magana Shehu mun shiru. In ma an binne mu kuma a zuwa iske mu cikin kabari. To duka ba komai ba ne, albarkan Salatul Fati ne kuma albarkan Shehu Ibrahim ne. Kusan wanga.
To kaga wannan ya ce zai mari mala'ika saboda shi yana ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ba a yi masa tambayar kabari. To shewunansa ne suka faɗi. Gashi na cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida na Sheikh Abdul Wahid Nazifi, cikin juz'i na 1, mujalladi na farko, shafi na 102. Tsaya mu karanto inda Shehu Tijjani ya faɗa ka. Gashi nan inda yake cewa, ya ce huwa sallallahu alaihi wa sallam kafani al-hudura ma'a ashabi inda al-maut wa inda su'al al-malakaini fil qabri ففرح الحاضرون بهذه البشارة العظيمة. Yace huwa sallallahu alaihi wa sallama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kafani al-hudura ma'a ashabi inda al-maut. Wai manzon Allah ya ɗauke masa zuwa, zai zo, wai manzon Allah zai zo a wajen 'yan Tijjaniya yayin mutuwarsu. Manzon Allah zai zo. Duk wani ɗan Tijjaniya idan zai mutu, manzon Allah ne zai zo. Shine kafanil hudura ma'a ashabi inda al-maut wa inda su'alil malakaini fil qabri. Hakan nan yayin tambayan mala'iku guda biyu, manzon Allah zai zo. Shi ɗan ɗariƙar ba za a yi masa tambaya ba, ana zuwa za a tambaye shi man nabiyuka, to ga annabin, kaga ai shi kenan. To kaga wannan magana ita ce ta ɗibi wancan ya ce zai mari mala'ika. Dan Allah wa ya sa shi ya saba wa Allah? Ku ce Shehu mana ko dai shine. Kaga Shehu ya sa shi ya saba wa Allah. Eh, ciyaman ne ya sa shi ya saba wa Allah. To kaga wannan kenan. Sa'annan abin da zai ƙara baka takaici, Shehu Tijjani ya ce duk abin da 'yan ɗariƙa suka yi, ko menene, ko menene wannan abin, kowane irin zunubi ne, kowane irin laifi ne, ko menene, in dai kai kana ɗan ɗariƙa to zai shigar da kai aljanna. Yanzu duk masu iskancin nan a wajen maulidi, 'yan ɗariƙan nan masu rawa da 'yan mata, gaba ɗaya Shehu zai kai su aljanna. Ga inda Shehu ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, cikin Jawahirul Ma'ani Wanda yake da amish na Kitabun Rima juz'i na 2 shafi na 176. Zan sa shi sosai kwamana za a sa a karam kallawo da wai so nake sai na zo gurin cakudawa, eh sai in sa. Ga inda Shehu Tijjani ke cewa laysa li ahadin min ar-rijali ay yudkhila kafata ashabihi al-jannata bighairi isabin wala iqabin walau amilu min adh-dhunubi ma amilu wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahdi. Shehu Tijjani ya ce laysa li ahadin min ar-rijali, babu wani daga cikin waliyai da yake da dama da yake da iko an yudkhila kafata ashabihi aljanna, ya shigar da dukkanin mabiyansa aljanna, ba wanda yake da iko cikin waliyai aljanna fa bi ghairi isabin wala iqabin, ba tare da uquba ba, ba tare da isabi ba. Yanzu dan Allah ka duba lokacin da manzon Allah ya gaya wa sahabbai ya ce uridat alayya al-umam fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ra'd wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war-rajulan wan-nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun idh rufi'a li sawadun 'azimun fa dhanantu annahu ummati faqila li hadha Musa wa qaumuhu fa idha sawadun 'azimun faqila li hadhihi ummatuka wa ma'ahu 70,000 yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala iqabin thumma na'adha fadakhala manzilahu fakhada an-nasu fi ulaika faqala ba'duhum la'allahum alladhina sa'ibu rasulullah wa qala ba'duhum har dai zuwa dai ƙarshen hadisi. Da manzon Allah ya faɗi wannan hadisin ya ce akwai mutane 70,000 da za su shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Manzon Allah ya faɗi, ya tashi ya shiga gida, sahabbai suka ringa cankekeniya. Wa'ansu suka ce a la'allahum alladhina sa'ibu rasulullah, ta yi wa'annan 70,000 ɗin da za su shiga aljanna su ne sahabban manzon Allah. Wa'ansu suka ce la'allahum alladhina wulidu fil Islami, ta yi 70,000 ɗin nan su ne wanda aka haife su a cikin musulunci, walam yushriku billahi shay'a, ba su taɓa wa Allah shirka ba. Bayan haka manzon Allah ya tashi ya shiga gida, sahabbai suka ringa canki in canka kowa. Sai manzon Allah ya fito suka bashi labari, sai ya ce humul ladina la yastarquna wa la yaktubuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Har a ƙarshe Ukasha ya tashi ya ce ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya ce anta minhum. Thumma qama rajulun akhar fa qala ya Rasulullah ud'u Allah an yaj'alani minhum, fa qala sabaqaka biha Ukasha. To ka duba fa, amma a nan aka zo aka ce gashi Shehu Tijjani zai shigar da duk 'yan ɗariƙarsa aljanna babu isabi babu uquba. Kuma fa ba wai wani aiki fa suka yi ba, kawai saboda shi Shehu Tijjani. Amma ga sahabbai da aka faɗi 70,000 ɗin sai suka hararo waɗanda ba su yi wa Allah shirka ba, sai suka hararo sahabban manzon Allah da suka yi jihadi suka ciyar da dukiyarsu. Su ma a tsakankaninsu akwai bambanci. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Amma nan ga 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani, shi zai shigar da su aljannar kuma babu uquba babu isabi. Yace babu wani walihi da zai wannan. Ba a nan gizon yake saƙan ba. Sai ce walau amilu min adh-dhunubi ma amilu, ya ce ko da sun aikata da abin da suka aikata na zunubi. Wannan ma ɗin nan tana daga cikin alfazul umum, an gane, tana daga cikin alfazul umum, wato lafuza wanda suke na umumi. Yace walau amilu, ko da sun aikata ma dukkanin abin da suka aikata mina zunubi na zunubi. Kaga ko da sun fito titi sun yi iskanci, ko da sun shiga ɗaki a daren maulidi sun yi iskanci, walau amilu min zunubi ma amilu, ya ce duk abin da suka aikata na zunubi. Yace wa balagu min al ma'asi ma balagu, ya ce ko da sun kai duk yanda suka kai da saban Allah, ya ce illa ana wahadi, sai ni kadai Shehu Tijjani, shi kadai cikin waliye zai wannan. Kai ba nan ya tsaya ba, ya ce wa wara zalika mimma zakara li fihim Kai akwai wanda yake koma bayan wannan daga cikin abin da wai manzon Allah ya gaya min game da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Wada minahu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya lamunce ya ce amrun lahum, ya lamunce gare su. Amrun, akwai wani al'amarin ma la ya illu li zikiru, wanda baya halatta na ambace shi. Kaji fa zaka shiga aljanna babu sabi babu uquba, wai bayan wannan ma akwai wani shi ma bai halatta ya ambata ba, wala yura, kuma ba a ganin wannan abin, wala yu'rafu, ba a sanin sa illa fil akhirah, sai dai a ranar alkiyama. Yanzu dan Allah wanda aka sawa wannan abu, da Allah ba dole ya saba wa Allah ba. Dan Allah tun kana da rai an nuna ma kai dan aljanna ne. Ka duba koyarwar manzon Allah ya ce wa Mu'az la tubashshirhum fayattakilu. To kaga ba dole su iskanci ba. Akramuka Allah, na ji kana cewa lokaci ba.
A ka cinye naka, yanzu saura namu.
Na cinye nawa, saura naku, to ba matsala, zan yi in ƙarasa a gurguje. To sannan sai wani abu kuma, ka san wa'ansu sukan zo su ce a ai wannan cakuɗe ɗaya ne yadda ake maza da mata a wajen maulidi ba koyarwar mu ba ne, wa'ansu 'yan iska ne suke yi. Kai in ka faɗi wannan an cire ka daga cikin halara. Dan waliyai ne suke cakuɗa maza da mata. Malam Muhammad ya yi ishara dangane da wajen, amma zan karanto ɗaya bayan ɗaya, harfan bi arfin, lafzan bi lafzin, kada wani ya zo ya ce ƙarya muka yi musu. Cikin wannan littafin na Oga Alhaji Ibrahim, Alhaji Ibrahim, a shi wannan aba shine ciyaman ɗin ba ko a
Sakatare janar.
To shek ai yayi wa shi ɗayan ma juyin mulki, dan na ji yanzu kawai ni zantan sa ma na ji ana yi, ai yayi wa ɗayan juyin mulki, yayi ku. To a cikin wannan littafi na Kashiful Ilbasi, in ka je cikin shafi na 77, tsaya ka ji yanda wani waliyi yake cakuɗa maza da mata. Nan ne nace idan na zo nan gaban nan zan sa wata wallahi ta faɗi, ta je maulidi kawai ta ga ana ta rungume-rungume, ta shigo aka ce a taɓa hadiya kaza kaza, ta ce wai iyazu billahi. Wallahi wayannan mutanen ba sa son gyarawa, ƙarya suke. Lokacin da wannan baiwar Allah ta ga abin da ya saba wa hankalinta, ana taɓa-taɓa cewa hadiya a wajen maulidi fa, sai abin ya firgita ta, sai ta zo social media, ta zo Facebook, ta kafa kyamararta, ta sa wayarta ta yi bayani. Wallahi da aka kwana biyu sai aka janyo ta ɗaki, sai aka kai ta wani feji, sai aka yi mata wayo, sai aka zo aka ringa dabaru, aka ringa lallaba ta, ana caccanja abin, saboda ta gani ta faɗi gaskiya. Tsaya mu sa ta kuji yanda ta faɗi. Haka wallahi suka ringa taɓa taɓa a wajen maulidi. Sannan sai mu ga waye ya koya haka, shi wunai ne.
Assalamu alaikum. Barkamu da safiyar Juma'a, fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya tsada mu da alkhairin da ke cikinsa, sharrin da ke cikinsa Allah ya tsare mu da shi. Jai Muhammad Ahmad Muhammad Rasulullah. Akwai wani abu da yake faruwa a cikin ɗarikatul Tijjaniya, wanda abin ya daɗe ban taɓa experiencing abin nan a rayuwata ba sai 2014 maulidin ƙasa a Gombe. Na da bai zan je maulidin ba saboda ban da wa'inda zan tafi da su in group. Sai daga baya sai na zo na yi shawara na ce kawai let me go. Lokacin da na shiga Gombe dare ya yi kusan 1:30 na dare saboda hold up ɗin da ke hanya. So sai irin muka yi waya da wasu, sai suka ce mun ai Maryam mun shigo tun ɗazu muna gidan annabin Gombe. Sai na ce annabin Gombe? Suka ce eh. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi an yane ni ma an to za a rungume, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mutumin dattijo ne ga gemu ga komai. So I was scared irin, sai na ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su sani ba fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da fulatanci, kai ai ba kowa ba ne yake cikin wannan tafiya, ai bai kamata da kaga mutum baka san shi ba ka je ka tunkare shi. Sai na kira wani sha'iri, ba zan kama sunan shi ba. Sai na kira shi sai na ce mishi ni ba gane ina guri kaza, sai dinga mun dariya, sai ce ke dama baki sani ba. Sai na ce wallahi ni ban sani ba.
So da na ce mishi ban sani ba, sai ya ce ina ina, sai ne mishi kwatance inda nake, sai ya ce min to bari zai zo. Ana cikin haka sai ga wasu 'yan Kaduna sun zo. So muka zauna dai aka yi tafira haka, ko bacci ban iya yi ba. First in the morning ni na fara wanka muka bar gidansu. Da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya runguma maman wannan. So a lokacin ma akwai wata ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya ce ma shi wannan wanda suke kiran annabin Gombe cewa ga matar shi nan yayi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji Bafulata nan sai tana ci ma gidan da muke, sai matar shi sai take cewa ita fa wannan haƙidan nashi ya ishe ta ya ɗauko matar wani da aure ya kwanta da ita a gabansa. Irin ita ba za ta ci gaba da irin wannan rayuwar ba, dan dai da fulatanci dai suna ta maganan su. So da muka fita sai na samu wasu, sai nake ce musu da Allah ne irin wannan abin a ce annabin Gombe, Allahn Kaduna, Allahn wannan garin, Allah. Sun ce to ni ban san irin wannan abun ba. So sai irin sai wasu su ce wai ga mamana a taɓa hadiya. Na ce to, sai na kira wani sai ya fara gaya min wai a'a, a cikin ɗarika ne wasu suke fita su zama 'yan haƙiƙa. Sai na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To